Masana harkokin yau da kullum sun fara tsokaci kan ziyarar da tawagar gwamnatin Rasha ƙarƙashin jagorancin ƙaramin ministan tsaro suka kai ƙasar Jamhuriyar Nijar bayan kammala irin wannan wato ziyara a ƙasashen Mali da Burkina Faso. Tawagar dai ta gana da ministan tsaron Nijar ɗin da kuma majalisar tsaron ƙasar da ƙarƙashin Janar Abdurrahman Tchiani. Wakilar mu ta mai Cima'ila Isufu ta tattauna da Profesa Dukko Abdulrahman na Jami'ar Damagaram kan yadda yake kallon wannan ziyara.
Lalle sojin Niger yau sun samu daman samun goyon bayan Rasha a duka irin kudurorin da suka doka, musamman na neman incin Niger. Sun kori Horanshi.
To akwai wani taimako da Rasha ke ma ƙasashe wanda yake ba su ƙwarin gwiwar kula hulɗa da ita?
Rasha tana cikin ƙasashe, musamman a can wajen Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ke kamawa da ita da China a musamman taimaka ma duka ƙasashe wannan Sahel saboda a ji matsalolin da suke ciki. Tunda Horanshi ta yi aiki inda ta samu goyon bayan ƙasashe kamar su Amerika da ƙasashe na Turai.
Kafin zuwan na tawagar Rasha, an ga jakadar Amurka a Nijar ta gabatar da takardarta ta kama aiki a hukumance. Ba wata matsala da hakan zai haifar a fannin hulɗa da ƙasashen biyu?
Saduwar shi da gwamnatin Niger tana ba mu dama cewa alhamdulillah, yau gwamnati wanga wanda ke riko kwarya a Niger ya samu karbuwa gaba ɗaya a cikin duniya, ya samu yarda ƙasashe musamman masu ƙarfi a cikin duniya. Kuma wannan ana iya danganta shi da duka irin tsoro musamman wanda ya kama ƙasashen Turai na ganin Rasha ta shigo kuma su ma an kore su. Zakkowa wannan shikada a nan ƙasanmu, musamman saduwar shi da gwamnatin Niger, tana nuna mana da cewa tsoro ya kama ƙasashen Turai, musamman Faranshi da Amerika, kuma ba sa son su bar ma wannan Rasha wannan yanki na Sahel a cikin tafarki wanda ake neman makadinai na ƙasa, musamman su uranium, su zinariya, su man fetur.
To menene fargaban ku ko tsoron ku game da hulɗar Nijar da Rasha?
Babban tsoron da muke yi, kuma wannan abu ne, tsoro ne wanda ake iya danganta shi da matsalar da yake iya kawowa a kowuya yau a samu jituwar Amerika da Rasha cikin ƙasa guda. Wannan abu ne mai wuya, kuma wannan ƙarshen alewa ƙasa. Ni na yi imani da zuwa gaba Amerika ma za ta bari Nijar, tunda ba zai yiwuwa ba a ce cikin ƙasa kamar namu ƙasar Nijar, ƙasa guda, a ce da sojojin Rasha da sojojin Amerika suna hulɗa, ko kuma mu muna hulɗa da ƙasashen biyu gaba ɗaya. A'a, sai mun zaɓi guda. Zaɓo mu guda ce, tunda a gaba abinda muke nema kuma abin ne abu ne wanda zai iya wakana.
Da ƙarshe, ko me hasashen ku ya gano zai faru nan gaba kaɗan tsakanin Nijar da Amurka?
Ƙarshen ta duka wannan abu, muna tamaha nan zuwa gaba Rasha ma za ta kawo rundunar sojojinta a cikin wannan Sahel, kamar ta mai ma rundunar sojojin da aka kura na Horanshi a nan cikin yankin Sahel. Kenan muna iya jira ko kuma mu ce a gaba za mu iya ganin Niger ta yanke alaƙarta da Amerika kamar wadda ta yanke alaƙarta da Horanshi.
Farfesa Dukko Abdulrahman kenan na Jami'ar Jihar Damagaram a Jamhuriyar Nijar. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ofishin mai shigar da ƙara na musamman a ƙasar Ghana ya fara farautar wasu mutane da ake zargi da hannu wajen sayan ƙuri'u. Hakan da ya biyo bayan wani faifan bidiyo da aka yi ta yaɗawa a kafafen sada zumunta, wanda ya nuna wasu wakilan jam'iyya mai mulki ta NPP sun fito fili suna baje kolin kuɗaɗen da ake zargin sun karɓa a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar NPP ɗin da aka kammala kwanan nan na sayar da ƙuri'unsu. Ga ƙarin bayani cikin rahoton wakilinmu na Ghana, Muhammad Fahad Adam.
Tuni dai ofishin mai shigar da kara na musamman na gwamnati ya wallafa hotunan wanda ake neman da zargin
Shugabannin sojan Nijar sun ce za su kawo ƙarshen horo da tabbatar da tsaro da Tarayyar Turai ke jagoranta a ƙasar su. An dai ƙaddamar da shirin tsaron cikin wato tsaron cikin gida na Nijar ɗin a shekarar 2021, yayin da aka fara na biyun a watan Fabrairun bana, da nufin ƙarfafa sojojin ƙasar a yaƙi da masu iƙirarin jihadi da kuma 'yan ta'adda. Tun dai bayan sojoji sun karɓe mulki a watan Yulin bana, shugabannin sojin suka fara takun saƙa da ƙasashe aminan Tarayyar Turai, ciki har da uwar gijiyarsu wato ƙasar Faransa. Tun da fari kuma a jiya Litinin Nijar ɗin ta amince da yaukaka alaƙa da ƙasar Rasha a lokacin da tawagar jami'an gwamnatin Rashar suka kai ziyara ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. To ƙarshen labaran duniya za mu faro daga Yakin Gaza. Tankunan yakin Isra'ila da wasu motoci masu sulke sun hallara a wajen garin Khan Yunus, wanda shine gari mafi girma a kudancin zirin Gaza. Wannan dai alama ce da ta nuna nan ba da jimawa ba sojojin Isra'ila za su far masu, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ke gargaɗin cewa dubban mutane za su iya sake sauya matsugunai sakamakon wannan farmakin. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Yau ne aka shiga rana ta huɗu tun bayan lokacin da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta ta wucin gadi da aka cimma tsakanin Isra'ila da Hamas ta zo ƙarshe. Kuma kawo yanzu Isra'ila na ci gaba da lugudan wuta tare da dannawa zuwa kudancin Gaza. Tankunan yaƙin Isra'ila da sauran motocin silke sun doshi Khan Yunis, wanda shine gari mafi girma a kudancin zirin Gazan. Haka kuma wani rahoto da mujallar Wall Street ta wallafa ya ce Isra'ila ta haɗa manyan famfuna da za ta saki ruwa a ƙarƙashin ramukan ƙungiyar Hamas da ke ƙarƙashin zirin Gaza. Labarin ya ambato jami'an Amurka na cewa sojojin Isra'ila za su yi haka ne domin lalata ramukan tare da tilastawa mayaƙan Hamas fitowa daga maɓoyarsu. Sai dai ana ganin dabarar za ta shafi yadda ake samar da ruwan sha a zirin Gazan. Sakataren Janaral na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya gargaɗin cewa farmakin na Isra'ila kan iya sa dubban mutane su sake sauya matsugunansu. Duk da cewa Amurka ta yi kira ga Isra'ila da ta kauce wa duk wani abu da zai sa ɗaruruwan mutane ficewa daga yankin. Wata kafar yaɗa labaran Falastinu ta ce sojojin Isra'ila sun kai hari a wasu makarantu biyu inda mutane da suka rasa matsugunansu ke samun mafaka. Ta ce mutum akalla 50 ne suka rasa rayukansu. Shugabar ƙungiyar agaji ta Red Cross, Mirjana Spoljaric, ta ce ya kamata ɓangarorin biyu su san cewa babu wani da zai nasara a wannan yaƙi.
I'm calling on all parties, on everyone who has an influence, to de-escalate and to
Ta ce ina kira ga ɓangarorin biyu da duk wanda ke da ƙarfin faɗa a ji da su kawo ƙarshen wannan tashin hankali tare da neman hanyoyin magance wahalhalun da mutane suke fuskanta ba tare da amfani da ƙarfin soji ba. Ya zama dole mu kare haƙƙin mutane da na farar hula da waɗanda ake tsare da su da kuma waɗanda ake garkuwa da su. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce ya yi sauri ta yanke shawara akan ko Isra'ila na yin duk wani abin da ya kamata wajen kare rayukan farar hula a zirin Gaza.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To daga yaƙin na Isra'ila da Gaza sai kuma Najeriya, inda kuma batun tsaro ne. Majalisar Dattawan Najeriya ta lashe takobin gudanar da bincike kan harin kuskuren da rundunar sojin ƙasar ta kai, wanda ya janyo mutuwar mutane da dama a jihar Kaduna. Kawo yanzu dai ba a faɗi adadinsu ba, yayin da kuma wasu ke kwance a gadon asibiti ana kula da lafiyarsu. Sanata Lawal Adamu Usman Mistala shine ɗan majalisar dattawan Najeriya mai wakiltar Kaduna ta tsakiya, ya yi wa Imam Saleh ƙarin bayani.
Wannan ba za mu bari ta wuce ba. Za mu sa a bincika a samu dalilin samun irin wannan ibtila'i da ya faru. Mutane na yin ibadansu a zo a jefa musu bom. Za mu bi shi dilla dilla, kafa kafa, sai mun binciko lallai abin da ya faru kuma a ɗauki mataki akan su wayannan mutanen da suka kawo wannan hari.
Kamar me za ku yi?
Gwamnati dole ta sa kwamitin bincike, a zo a bincika a ga dalilin da wannan abin ya faru. Wannan intelligence failure ne, abin da Bature yake faɗa kenan, saboda babu yadda za a yi ka saki bullet ma in baka tabbatar cewa harin dama da kake so ka kai ne, balantana ma bom. Bom babban magana ne, kafin a sake shi dole sai an tabbatar da cewa eh, kidnappers ne su ne, tabbas tabbas, babu wani tantama kafin kai abin nan. So amma kuma ikon Allah, mutanen nan suna ibadan su, aka zo aka jeho musu bom ɗin ya halaka su. So wannan abin da ba za mu taɓa bari ba ne ya wuce haka nan ba mun tabbatar an binciko an gano me musu dalilin da yasa wannan abu ya faru ba. Kuma har akwai sakaci, to mutanen mu, ina tabbatar ma al'umman za a kama wayannan mutane kuma za a hukunta su.
Bayanan da muke samu na nuna cewa inda wannan al'amari ya faru wuri ne da dama ke fama da matsalar 'yan bindiga. Ba ka ganin kila dama a yayin da ake ƙoƙari irin wannan na kawar da ta'addanci, dole akwai matsaloli irin wannan da za a riƙa samu?
Eh, wuri ne da yake da ƙalubalen rashin tsaro, but ana maganan bomb ne fa, ba bullet ba. Shine faɗa, kafin ka saki bomb sai ka tabbatar target ne. Ba haka kawai za ka zo ka saki ma mutane bomb ba, ba zai yiwu ba. So dole dole sai suna da intelligent a ƙasa da zai tabbatar musu, bayanan sirri da zai tabbatar musu cewa eh, mutanen nan su ne 'yan kidnappers ne kafin su saki wannan bomb ɗin. So dole a bincika a gano, kuma na imani gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha za su ba da haɗin kai don gano dalilin wannan abin da ya faru, insha Allah.
Maganar da muke da kai, gwamnatin jihar Kaduna ta kafa Kwamiti domin aiwatar da bincike a kan wannan al'amari. Ba ka ganin watakila aikin ku zai ci karo da juna?
Eh, gwamnatin jihar Kaduna za ta kafa, amma ni abin da na faɗa maka kenan, na samu shi Senate President Godswill Akpabio, na mishi bayani dalla dalla abubuwan da suka faru. So kuma ya kira shi Vice President Shettima, a gabana suka yi magana don sa kwamiti da za a zo a bincike abubuwan da suka faru, sannan kuma a kai ɗauki ga mutanen da suke asibiti da kuma suka galabaita, mu san irin taimakon da za mu kawo musu.
Sanata Lawal Adamu Usman Misala kenan, ɗan majalisar Najeriya mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya. To, har yanzu muna kan batun tsaron ne, inda a Gusau, babban birnin jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya, iyayen ɗaliban jami'ar gwamnatin tarayya da ke birnin waɗanda 'yan bindiga suka sace suka yi wata zanga-zangar lumana domin su ja hankalin gwamnatin jihar ta taimaka wajen kuɓutar da 'ya'yan nasu. Iyayen dai sun ce sun yi ƙoƙarin tuntuɓar 'yan bindigan domin su daidaita, amma 'yan bindigan sun ce ba za su saurari kowa ba sai dai gwamnan jihar, wato Dr. Dauda Lawal. Ga rahoton da Ibrahim Isa ya haɗa mana.
A taimaka mana da yayan nan cikin daji, kusan watanni 3 kenan, a taimaka mana, a taimaka mana.
Iyayen ɗaliban waɗanda suka fito daga jihohin Najeriya daban-daban da kuma takwarorinsu da ke jihar Zamfara sun yi zanga-zangar ne a ƙofar gidan gwamnatin jihar Zamfara da ke birnin Gusau, inda suka share wuri suka zauna tun jiya da maraice.
A taimake mu, muna kira da
Sun ci gaba da alwashin cewa ba za su gusa ba sai gwamnatin jihar ta share musu hawaye.
Ga mu nan gaban gidan gwamnati, mun zo ne mu samu gwamna ya taimaka mana kamar yadda Allah ya taimake shi, kuma ya taimaka ma 'ya'yanmu da suke daji hannun wasu wanda ba su san su ba. Mun kawo su makaranta, an wayi gari bandit sun kwashe mana 'ya'ya. Ana neman kusan wata 3 kenan ba abin da aka ce mana. Su kuma sun ce ba su son magana da mu iyayen 'ya'ya da makaranta sai gwamna. Kuma gwamna bai ce komai ba, sai dai mu ji wai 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 gwamna ya ce kaza. To shi ne muka ce to mu iyayen 'ya'ya bari mu zo mu yi gangami. Mun yi jihadi, in ma za a kashe mu ne akan 'ya'yanmu a kashe mu.
Inda ce yara maza ne da sauƙi, amma mata fa a cikin daji kwana 74 ba fi da su ba. Gaskiya wannan abu a inda za a yi muna da yara.
Roka muke yi gwamnati su taimake mu su fita mana da yayan nan.
Iyayen ɗaliban sun ce akalla mutum 38 ne ke hannun 'yan bindiga, waɗanda tun ana cewa yau ko gobe za a sako su, har suka gaji da gafara sa ba su ga ƙaho ba. Sai dai bayan wani tsawon lokaci suna bayyana ƙorafinsu, gwamnati ta buɗe musu ƙofar gidan gwamnatin, sun shiga daga ciki don tattaunawa da mahukunta. Malam Suleiman Bala Idris shine mai taimakawa gwamnan jihar Zamfara akan harkokin yada labarai, wanda ya ce gwamnatin jihar Zamfara na bin hanyoyi daban-daban da nufin ceto ɗaliban, kuma wasu dabarun ba za a fito fili a faɗe su ba saboda dalilai na tsaro.
Gwamnatin jiha ta yin abubuwan da a nata gani su ne za su samar da mafita ga waɗannan ɗalibai a kai ga kubutarsu. Daga ciki akwai tattaunawa da su shugabannin jami'an tsaron kan wani hanya ne tafi dacewa a bi don ganin cewa an ceto waɗannan ɗalibai ba tare da an samun salwantar rayuka ba. Abin da ake fuskanta su shine su waɗannan 'yan ta'adda suna amfani da wannan sace ɗalibai domin su tursasa gwamnati su saka ta a cikin wani tsaka mai wuya. To amma gwamnati dai tana ci gaba da duk mai yiwuwa. A kusan kullum kowace rana ana kawo ma gwamna rahoto na wane mataki ake kai don ganin cewa an ceto su.
A watan Satumban da ya wuce ne 'yan bindiga suka sace ɗaliban waɗanda ke karatu a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Gusau, da suka hada da maza da mata, a wuraren kwanansu da ke kusa da harabar jami'ar, waɗanda a lokacin ba a fayyace adadinsu ba. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
To, masana garin Kuncin Kalgo a jihar Zamfara sun bayyana wa BBC halin fargabar da suke ciki sakamakon yadda 'yan bindiga suka mamaye ƙauyen su inda suke rayuwa a ciki babu wata fargaba.
Dan bindiga zai zo same ka da rana, duk abin da kake da shi ya ansa, in ma baka ba da ba yana iya neman rayuwarka. Za su zo da mahaukatan miyagun makamai wanda za su zo su yi abin da su ga dama. Da suna shigowa da daddare, amma yanzu abin ya kuma kowane lokaci za su shigo.
To, muna ɗauke da ƙarin bayani a cikin shirinmu na hantsi, inda za ku iya kama mu akan mita 21 da 25 da kuma mita 31. To, da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. 8 saura kwata kenan a birnin Khan Yunus da ke zirin Gaza. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi.
To gaba a cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni, za kuma mu je ƙasar Ghana. To madalla, za mu sake koma Najeriya, amma yanzu bari mu nufi makwabciya Jamhuriyar Nijar. Masana harkokin yau da kullum sun fara tsokaci kan ziyarar da tawagar gwamnatin Rasha ƙarƙashin